لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 11 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 23 ga watan biyu shekara ta 2021. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci, Masjidin Sunna, masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Muktasar na Al-Akhdari na babban malami Abu Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata mun shiga cikin fasali da malam yake cewa la yahillu li ghairi al-mutawaddi salata wala tawaf wala mas nuskhati al-Qur'an al-azim wala jildiha la biyadihi wala bi'udin wa nahwihi illa al-juz'a minha lil muta'allim. Wato wannan babu yana magana abubuwan da bai halasta ba ga wanda baya alola ya aikata, inda ya kawo sallah a matakin farko, sannan ya kawo ɗawafi. Muna magana ne dangane da abin da ya shafi shafa ko taban Alƙur'ani mai girma, inda mun ji a karatunmu da ya gabata malam ya tafi akan cewa wanda bai da alola bai halasta ya tafi Alƙur'ani mai girma ba, inda mun yi ƙoƙarin kawo saɓani da zantuttukan da malamai suka yi akan mas'alar, cewa dai babu ko shakka abin da ya fi dacewa, abin da ya fi kyau idan zai yiwu, kar mutum ya ɗauki Alƙur'ani ko ya karanta shi sai yana da cikakken tsarki. Amma ba wajibi ba ne ba, ba wajibi ba ne ba, dole ba ne, ta yanda idan mun ce dole, ta yanda idan mutum bai da alola ya ɗauki Alƙur'ani za a ce ya zunubi. Mun ji cewa matsalar ba ta kai haka ba bisa rajihin zance ko? Kuma mun kawo hujjar da shi malam da ire-iren suka kafa hujja da shi, wato musamman na daga cikin ayan Alƙur'ani mai girma da ke cikin suratul Waqi'a, la yamassuhu illa al-mutahharun, inda mai wato innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Inda muka ce ƴan uwansu malamai suka ce wannan maganar da Allah ta'ala ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, kitabin maknun ana nufin Lauhul Mahfuz, la yamassuhu ba mai shafa ko taban, hu damirin ya'udu ila Lauhil Mahfuz, illa al-mutahharuna suka ce al-mala'ika su ne ake tsarkake su, dan adam shi ke wa kansa tsarki. Suka ce da ana nufin mutum ne sai ce illa al-mutahhirina, wato da ismi na fa'ili ba na maf'uli ba. Ala kulli halin dai wannan shine matsalar da muka kwana a kai a satin da ya wuce. Ina fata mun gane wannan. Amma dai muna nan akan jawo hankalin 'yan uwa cewa in za ka karanta Alƙur'ani to Kai ƙoƙari ka kasance cikin cikakken tsarkin, wannan shine ya fi dacewa. Har muka ce Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ta'ala shi kara masa, wato Allah ya masa rahama, baya yadda ya karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya fesa turare, sannan ya haku, sannan ya ce haddasana. Ko Allah ya taimake. Sai malam ya ce wala mas lawhil qur'ani azim. Hakan nan baya halasta ya tabi mutum ya tabi allo na alqur'ani mai girma. Bi ma'ana allon da aka rubuta alqur'ani mai girma, mutum baya halasta ya ɗauka ala ghairi wudu'in, ba tare da alola ba, illa li muta'allim. Allahumma sai dai ga al-muta'allim ko muta'allim. Muta'allimin bi ma'ana mai koyo, mai neman sani, wa mu'allim da kuma shi malamin da yusahihu yake ƙoƙarin gyara da rubuta abin da ke cikin allon nan, da ke gyara wa ɗalibi abin da ɗaliban nan yake karanta. Ina fata mun gane wannan. Wannan cikon bayani ne akan wancan matsala. Kamar abin da malam yake nufi, baya ya gama mana magana akan ɗaukan alkur'ani mai girma, to yanzu kuma sai ya zo yana magana akan allon da aka rubuta. Kaga can an magana nuska da, yanzu kuma ana magana akan allo. Idan muka ce allo, wannan allon dai da mu kamar a nan ƙasar, a irin anguwanninmu akwai gidajen makaranta wanda suka shahara da ana zuwa da safe, ana zuwa da yamma, ko ana karanta alkur'ani. Wannan hanya kuma idan mutum ya iya rubutun ƙur'ani, ya gane baki ta wannan hanyar, to ya san cikakken baki. Har ma wasu malamai suna kallon wato sanin baki da iya karatun alkur'ani ta wannan hanyar, har in aka inganta shi, ya fi sabuwar hanyar da ake amfani da ita ta islamiyya a yau. Na fata mun gane. Musamman kun ga a matakin farko idan mutum ya je makarantar allo, akan fara da babbaku ne. Tun ana alu an baki wo zalba alu baki lallan, kaga duk yan bana bakwai ba su san wannan ko ba ga ba. Tun daga nan har a zo ko alo da wasa ne bisa shi ne me ko ba da wasa ne kasa ku. To haka haka haka. To mutum ka lura da matakan da ake bi, sai ka san harkokin tsoronsu, ko ba gani? In ka iya faɗan su tsoronsu, sannan sai a zo sai a fara maka wasai, a zo bisa, a zo ƙasa, a zo rufa, a zo shadda, a zo ɗauri, sannan har a zo a fara a babu ko shakka wanda duk ya iya baki ta wannan hanyar, to yana da wahala a wani abin. Saboda haka ba ma tare da waɗanda suke kushe na gaba ɗaya, suna kwande mu, har ba ka tana cewa ai makarantar allo makarantar sabon Allah ne. Subhanallah. Abinda muka kasa gane, wato kowane lokaci da kuma kowace al'umma da mabada nata da asalin da take fara koyon ilimi a ciki. To kana luzin wannan asalin, ka je ka rugungunto ta sama, to za ka samu matsala a karatu. Na farko dai mutanen da kake tare da su za ka samu matsala da su, ko ba ka? Al'umman da kake tare da su za ka samu matsala da su, domin ka zo musu da abin da su ba su san shi ba, ko kuma ba su yi wayo da shi ba, kuma ba su ba su san darajar wannan da kake ganin ba. Su wanda ka raina nan shi suka sani. Kwanaki dan uwa Malam Khidir Ibrahim ya yi muhadara a Kaura ko mai taken ilimi. Na yi wani magana akan mahimmancin irin waɗannan karatun namu na dauri.
Har yanzu akwai wuraren da in fa ka je baka yi su ba, ko kai ne sarkin malamai, kai baka san komai ba, kuma ba abin da za ka gaya masa su gamsu. Ai shi yaji yana cewa malam mai ahlari, mai Ishmawi, mai Iziya, mai risala ya ce, to kafa bihi hujja. Amma ba ruwan shi da Bukharinka, ba ruwan shi da Muslim ɗinka. To mu rinka daurewa kowane ilimi yanzu ka fara shi daga asali, kuma daga irin ilimin garinku. Na malam nan, daga irin ilimin garinku har sai ka ga duk inda kake so. Da fatan Allah ta taimake mu. To mu dawo, muna magana akan allon da aka rubuta Alkur'ani mai girma. To kaga idan har haka ne, to kaga kenan muna da ƙalubale a makarantar allon, yanda ake treating alluna, ko ba ne, yanda ake ajiye su. Kuma wannan matsala tun daga kan malaman har zuwa ɗaliban. Akwai buƙatan ya zan malaman wato sun rinka martaba allon yanda ya kamata, a daina kifa shi ana ajiye shi a ƙasa. Akwai buƙatan a ba ɗaliban orientation su san cewa abin da suka ɗauko na Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani ya wuce wasa. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. Saboda haka ne wannan matsalar kamar matsalar da ta gabata ne akan ɗaukan Alƙur'ani ɗin, shi ma rajihin zance babu wani wanda zai ce maka akwai dalili ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke nuni akan cewa wanda duk ya ɗauki allon Alƙur'ani ba tare da alwala ba yayi zunubi. Amma dai ana son kam ka yi alwala kafin ka ɗauki ko da allon Alƙur'ani mai girma. Sannan sai malam ya ce, sai ce me? Na? Sai ina kafin mu zo nan, sai ce sai ga ɗalibi ko malami. Kullum ɗalibi ana mashi sauƙi akan al'amura. Ɗalibi ne wanda yana kan hanyar aljanna, wanda Allah sallallahu alaihi ya nuna mana, wanda ya kama hanya yana neman ilimi, Allah ta'ala zai sauwaƙe masa hanya zuwa sahala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi, aw ruwayan ma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda duk ya kama hanya yana neman ilimi, Allah ta'ala da wannan hanyar da ya kama zai hore masa, ya sauwaƙe masa hanya har zuwa aljanna. Wannan shine kuma gayar abin da muke nema, neman aljannan ya hada ma'ana. Allah ta'ala ka ba mu. Malam ya ce wasabi, shi ƙaramin yaro, fi masil qur'ani, wajen abin da ya shafi taɓa ko shafa ko ɗaukan alƙur'ani mai girma, kal kabiri, shi ma kamar babba ne. Bi ma'ana kamar yadda yaro, kamar yadda babba yake da buƙatuwar ko ake da buƙatuwar ya tsarki, ya yi alula kafin ya ɗauki alƙur'ani mai girma, to haka nan shi ma yaro ake da buƙatar ya haka. Har in bai haka ba, wal ithmu, zunubin wasa da alƙur'ani, zunubin rashin girmama alƙur'ani, alama na wila wila yana kan wanda ya bashi alƙur'ani. Tunda shi yana matakin da ba za a fara rubuta mashi zunubi ba. Wani adalci na Ubangiji. Akwai wani mataki da sai ka kai, sannan ne ake ce maka mukallafi, wanda mun ta maganar sa. Idan baka kai wannan matakin ba, wani rahama na Ubangiji, duk laifin da kai ba za a rubuta maka zunubi ba, amma na adalci na Ubangiji, in kai lada za an kai aikin lada za a baka lada. Saboda haka yaro in bai balaga ba, in yi aikin lada ana ba shi lada, amma in yi aikin zunubi ba za a rubuta mashi zunubi ba. Ba kamar yadda muke faɗa ba ne da a ce idan yaro ko sallah ne ya baban shi ake ba lada, ko maman shi ake ba. A'a, shi baba da ita mama suna da nasu ladan na tarbiyya na sawa akan hanya, amma ladan yaro yana nan tammi. Kun gane ko? Eh, Allah ta'ala ta taimake. Sai dai kawai shi ba za a rubuta mashi zunubi ba idan ya aikata laifi, ba za a rubuta mashi zunubi ba sai ya balaga. Idan ya balaga kuma ba za a ce akwai carry over zunubi, a'a, la la la, ya wuce.
Daga balagan ne in yi laifi sai a rubuta. Kuma wani adalci na Ubangiji, zunubi ɗaya, laifi ɗaya, zunubi ɗaya, kirki ɗaya, lada biyu, kai har ma 10 ma ka ce. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki kwara ɗaya, in ji Allah ta'ala ya ce yana da kwatankwacinsa guda 10. Wannan hadisi manzala sai ma ya ce inna Allah kataba al-hasanati was sayyi'at thumma bayyana dhalik. Allah ta'ala ya rubuta kyawawa kuma ya rubuta munana kuma ya bayanin kowanne. Ya ce wanda ya nufin aikata alheri sai ya aikata, Allah ta'ala zai ba shi lada ɗaya, lada 10, daga lada ɗaya har zuwa lada 10, har zuwa azafan kathira. Idan ya nufi lada 10 ne, idan ya nufi bai aikata ba, Allah ta'ala zai ba shi lada ɗaya. Ladan me? Niyya. Ai daga nan malamai suka samu niyyatul mu'min khairun min amali. Bai inganta ba maganar daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma'anar maganar haka yake. Saboda zaka iya aiki riya ya shiga, ko ba ko ne, amma niyya ba. To shi yasa kuma kullum kai ƙoƙarin gyara niyyarka, ka kwana da niyya mai kyau, sai kai ta samun ladan kana da niyya mai kyau ko da baka samu daman kai aikin ba. Kamar yadda in kana kwana da niyya mara kyau, ko baka aikin zunubi ba sai ta baka zunubi. Kamar yadda ake ba da lada idan an yi niyya mai kyau, haka nan ake ba da zunubi idan an yi niyya mara kyau. Sai ka ce to ai ba aikata ba, eh ba aikata ba, amma akwai niyya, akwai kudiri. Abin nan idan takal muslimaini bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan musulmi guda biyu suka haɗu da tukubbansu da kan sakaninsu suna fada, ɗaya kashe ɗaya, annabi ce da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Suka ce haza qatilun, wannan kisa ya man san laifin shi, fa ma balal maqtul, to shi wanda aka kashe mene nufi dan shi? Annabi ya ce saboda kana harisan ala qatl sahibi. Kaga nan yake haris yana kwaɗaye kashe ɗan uwansa. Mun gane ko? Ninyan da ba za a rubuta maka zunubi ba shine ninyan da kai nufin aikata zunubin sai ka tura, sai ka fasa, sai ka tuba, sai ka bari imtithalan. To shi wannan ma sai Allah ta'ala ya baka lada na ka bari dan Allah. Kamar yadda ake ba da lada in an yi dan Allah, haka nan ake ba da lada idan an bari dan Allah. In an yi aikin kirki dan Allah, in Allah ta'ala zai ba da lada. In an bar aikin asha dan Allah, Allah zai ba da lada. Gata dai na duniyan nan Allah ya ga mana. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
Wancan ayan da ta yi magana na hajji.
Na'am.
Wa man yurid fihi bi ilhadin.
Na'am.
Wa man yurid fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin alim. Ya hasatan ne bai.
Da ai shi ma wato ya ɗaso maka ai kalmar irada kai yunƙurin yi ne wanda duk ya nufi. Wato malam yana magana ne akan da muka yi magana akan niyya ko idan mutum ya yi niyya abu sai ka to ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa dangane da aikin haji, wa man yurid fihi bi ilhadin fihi fi Makka ke ko fi harbi Makka ko Madina, wanda duk ya nufin ilhadi barna nuziku min azabin alim. Wannan yana zama khususiyya a matakin farko saboda alfarmar wurin da darajar wurin. Shi ma kuma abin da malamai suke cewa baitin kasancewar shi khususiyya kuma da a ce Allah ta'ala zai sa kawai ya ɗarsu maka ne irin taɗin zuciyar nan, bai zauna a cikin zuciyarka ba, shi ma ba za a rubuta maka zunubi ba. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Sai malam yake cewa wa man salla bi ghairi wudu'in ko amidan fa huwa kafirun wal iyad billah.
Na'am.
Malam ya ce wa man salla bi ghairi wudu, wanda dai ya salla ba tare da alwala ba, amidan wata sharadan. Malam ya ce da gangar, fa huwa kafir, wannan kafiri ne, ya zama kafiri wal iyad billah. Allah ta'ala muna neman tsaron Allah ta'ala. Wannan magana tana da nauyi. Amma me yasa Malam Abdulrahman?
Mai yasa Malam Abdulrahman ya je wannan kai tsaye ya ce kafiri? Dalilin da yasa malam ya ce ya kai ga wannan hukunci nan, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni idan za a yi sallan nan a yi alola, ko ba ne? Idan babu alola a je ga taimama. Wa in kuntum junuban, ko idan kun kasance kuna cikin janaba, aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu. Allah ta'ala da kanshi ya ba da sharaɗin cewa in za a yi sallah a yi alola. In ma ba a samu yadda za a yi alolan ba saboda rashin lafiya ko makamancin su, ya ce a taimama. A'a, to babu ɗaya, sai ka zo sai ka yi sallah, ka san cewa baya halasta a yi sallah ba alola. Kuma zama ka sani ba baka sani ba, sai ka zo kai. Sai malam ya ce wanda ya haka kafiri ne. Dalilin sama akan nan, kamar malam ya ɗauka wanda ya haka ba yana nuna ya fi halasta abin da Allah ya haramta ne. Na ba da mun gani, ya halasta abin da Allah ya haramta ne. To shi kuma halasta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halasta kafirci. Ina ba da mun gani. Shi yasa da yawa malamai suka ce da malam ya cewa wa man salla bi ghairi wudu abidan huwa kafirun, suka ce in istahalla zalik. Ina ba da mun gani, in ya halasta haka. Amma kawai tsabaragen jahilci, jahilci ne ya mishi katutu kawai, tarafkana da shagala, jaga kuma gosu doki a wajen alola. Ka san jahilci ba abin da ba zai sa ba, kawai sai zo. To irin wannan ba za ka ce mashi kafiri ba ke ce. Ina ba da mun gani, sai a ba shi uzuri da jahilci. Ka san a duniya jahilci yana iya zama uzuri. Ja a duniya, na ce a duniya ba a lahira ba. Lahira ya kai zai ba a yi mutum ya je wa Allah da jahilci ba ruwan shi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin an i'budu Allaha wa yajtanibu taghut. Amma a duniya kafin a kai ga hukunci aka ce baka sani ba ne, to shikenan sai a ɗaga maka gaba sai a sanar da kai. Mun gane? Allah ya taimake mu. A wannan shine karken wannan fasalin ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Alolan nan tun a farko farko mun yi tsokaci a kansa da kuma muhimmancinsa. Ya isa mu gane falalan alola. Hadisin nan da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake tambaya, ya ce ku bani labari a ce a ƙofar gidan ɗayan akwai wata ƙorama da kullum zai zo ya wanka sau 5. Haka ne? Ya ce kuna kallon akwai wani sauran datti da zai saura a jiki? Suka ce a'a babu. Ce to hakan nan alwala a wani ruwaya ko yake kankare zanubin bawa. Wani hadisi annabi yake cewa idan bawa musulmi ya alwala sai ya zo ya wanke hannunsa, zanubin shi gaba ɗaya suna fita tare da ɗigon ruwa na ƙarke da ya wanke hannun. Haka nan in ya zo wanke fuska da sauransu. Ko malamai sun taɓa kan cewa idan an ce alolan nan ba wai ana nufin wata ba a specifying wata alola ce kwara ɗaya ba fa, a duk alolan da kai. Shi yasa ma suke cewa alwudu ala wudu nurun ala nur. Alola akan alola haske ne akan haske. Don haka malamai suka ce akwai wurare guda 6 aƙalla wanda ake son bawa ya yi alola a cikinsu, ya lazimci alola a waɗannan lokaci. Wurare guda 6. Na ɗaya suka ce inda zikirin lahi ta'ala. Duk lokacin da za ka yi zikiri, za ka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Karatun Ƙur'ani za ka yi, Zikiri ne ko? Bal karatun Qur'ani afdalul zikir ba da salam. Karatun Qur'ani shine mafificin zikiri bayan sallah. A'a, zaka zo majalisi ne na ilimi, ai zikiri ne ko? Kace to kana da buƙata kai, a'a, sunan Allah zaka faɗa, ai zikiri ne ko? To ana da buƙatar ya zan kana da alwala. Dalili akan wannan hadisin Abi Hurairah. Wata na Abu Hurairah ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la, ba hadisin Abu Hurairah ba. Wato na ya hadisin Abu Hurairah ko kuma dai wanda ga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da manzon Allah, sai manzon Allah sallama. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, annabi baya tare da alula a wannan lokaci, sai kalli bango ko kuma ƙasa sai ya taimama. Da ya taimama sannan ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Wani ruwaya kuma manzon Allah na cewa ina kyamar in ambaci sunan Allah bana da alula. To da wannan yasa sai malamai suka ce idan kenan in za a yi zikiri, duk lokacin da zaka ambaci sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana son ya zan kayi alwala. Mun fahimci wannan ko? Allah ya mana gudun. Wuri na biyu, lokacin da mutum ya nufin kwanciya bacci. Lokacin da mutum ya nufin kwanciya bacci ana son ya alwala. Akwai hadisin Barra bin Azib, sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yake ce masa idza ataita marja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati. Ko Annabi ya ce ma Barra bin Azib, idan ka je zaka riƙe makwancinka zaka kwanta bacci, ya ce ka yi alola irin alolanka na sallah. Sun marja ala shikikal ayman, ko sannan ka kwanta a tsakin jikinka na dama, har da ya gaya masa zikiri ko kuma addu'a da zai na kwanciya bacci. A shahid, idan za a kwanta bacci, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a yi bacci. Na uku, wato lokacin da mutum yake da janaba ya samu kasala akan yin wanka, to ana son ya yi alwala. Idan aka samu janaba, musamman ma na kwanciya da iyali, abin da aka fi so shine kar a kwanta da janaban, a yi wanka. Idan wanka ba zai samu ba, a yi alwala. Idan alwala ba zai samu ba, a yi taimama har a kai ga matakin yin tsarki. To yin wannan alwalar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, take cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da janaba, sai ya nufin yana son ya ci wani abu ko ya sha wani abu, ko kuma a'a an yi saduwar ana son a sake komawa yanzu ko an jima, amma ba a da nishaɗin da za a yi wanka yanzu, ta ce manzala yana yin alwala. Na ba da mun gane. Wadda wannan wuri kenan na uku da ake so a yi alwala. Wuri na huɗu, lokacin da mutum ya zo zai wankan tsarki, ana son ya yi alwala. Alwalan baya zama a farko. Da za mu yi magana akan wankan tsarki, janaba ko haiza ko nifasi, mun magana akan sifar wanka, nau'in wankan nau'i biyu ne, ko sifar biyu ne, akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijza. Kaga sifatul ijza ba a masa alwala ai. In shawa ne zaka buɗe, in ruwa ne mutum zai almusulma ya fada ba alkafira ba, gane ko ya fada ya wanke jikin shi da kanzin yin wanka a yawon, amma bai alwala ba. Kuma abin bargewa ya halasta ya sallah da wannan wanka, saboda wankan alwalan ya narke cikin wanka. To amma ana son a yi alwala. Kun ji waje na huɗu ko? To sannan waje na biyar ko da ake so a yi alwala, wato idan mutum ya ci abinci, Musamman ma abin da wuta ya taɓa, wanda da farkon musulunci idan manzo Allah sun sama ya yi alola, ya ci wani abin da wuta ya taɓa, to baya sallah da wannan alola, sai ya sake alola. Amma hadisi ya tabbata daga ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar yin alola dan ya ci wani abu. Wannan shine abin da manzo Allah ya bar gidan duniya kai, kuma abin da ya bar gidan duniya kai shine ainihin sunna ko. To da wannan suka ce ai barin ba wai ya bari ne dan ba kyau bale bayanin jawazi. Da idan ana ɗaukan baya halasta a ci wani abu bayan an ci wani abu a yi sallah, to yanzu ya halasta in an ci wani abu a yi sallah. Ina ba da mun gani. Amma da mutum zai sake alola haka aka fi so. Wuri na shida shine duk lokacin da za ka yi sallan farali, kowace sallah ka yi mata alola. Kowace sallah ka yi mata alola. Wannan kuma shine mafi yawan ɗabi'an manzon Allah, mafi yawa. Shi yasa wata rana an ƙona zungur, sun ƙona zungur da sahabbai, musamman da Sayyidina Umar. Ya ga an yi azhar tun da annabi ya alula, aka yi la'asar, aka tashi aka yi sallah, annabi bai sake alula ba. Aka yi magaraba, annabi bai sake alula ba. Aka yi isha, annabi bai sake alula ba. Umar sai ya ga abin bambaran kwai haka nan, sai ya tambayi manzo Allah, ka yi sallar azhar, an yi la'asar baka sake ba? Sai ce amdan fa'altuhu ya Umar. Ya ce ya Umar da gangar ne. Kaga kenan ya haka da gangar dan al'umma su san cewa ba wajibi ne in za ka yi sallah kowace sallah su kai mata ba. In dai ka tabbatar alwalan da kai tun ɗazu tana nan, yanzu in an zo kawai sai a dasa a yi sallah. Amma da za a fita a sake alwala haka aka fi so. Ina fata mun gane wannan. Waɗannan su ne wurare guda shida da ake son idan bawa ya tsinci kansa a cikinsu, to ana son in dai lafiya lafiya to ya alwala. Allah taimake mu. Ma je sabon fasali. A'a.